Tijjaniya. Yanzu sai kaga a zawiyoyinmu na Tijjaniyar wannan abun ma yana neman gagaran. Misali irin abin da ake faɗa Maulana Shehu Ahmad Tijjani, wanda ya saba ma da mazhabar Imam Malik a cikinsa, shine wasalul basmalati bil hamdalati da kuma aljahru biha fi salati, yin bismillah yayin sallah. Lokacin da aka zo za a aka tada sallah, to a yi Bismillahir rahmanir rahim, kuma a yi wasalinta da alhamdulillahi rabbil alamin, sannan bismillah a yi ta a fili. Wannan mazhaban mu ce a ɗariƙar Tijjaniya. Amma abun mamaki sai ka samu a zawiya guda limamin da zai ja sallar bai ma san yayi wasalu a cikin fatiharsa ba, bai san ya bayyana da Bismillahir rahmanir rahim a ciki ba. Wannan Maulana Shehu Muhammad Nazifi ya yi mana bayani mai yawa a wannan baitin, wa man lam yubasmil bis salati fa fatahu khairun kasirun ma'a salatin sahihati. Yadda Shehu Nazifi yake faɗa, wanda ma ya bar yin bismillah a sallah, bai zo da bismillah ba a sallarsa, to ya tabbata wani lada mai yawa ya kubuce masa, a wani ma kaulin cewa ma ba shi da sallah. Billahi rabbil alamin. Wanda mu a zawiyar Tijaniya ba haka ake yi ba gaskiya. Haka idan an fara wazifa aka riski mutum sai ya zo ya ci gaba a ya zama subuki ne, amma in aka zo jauhara aka yi ta 12, bayan an daga hannu an faɗi duk yadda tsarukan nan yake. Wanda ya duba a Ifadatul Murid bi shara'i wird Sheikh Nasadi na Maulana Shehu Atiku, ya yi bayanai dogwaye akan wayannan abubuwa da yau wajaba duk wani batijani ya kiyaye shi ya kare shi. Amma abun mamaki sai ka samu mu tijjanawan a zawuyoyin ma ba ma ɗabbaka su, ballantana waɗanda ba mu ba a cikin irin wannan sirri. Haka kula da sallah da tsayawa wasu abubuwa da lamura na addini, wanda an san mu tijjanawa tsaye muke akan riko da addini. Wanda ya karanta tarihin shigowar musulunci Afirka, ya dole ne musulunci ba zai bar gudunmawar da Shehu Umar Futi, Allah ya kare da gare shi, ya bayar ba, da manya-manyan waliyai bayan irin su Shehu Umar Futi wanda suka bayar wajen jihadi da yaƙi da ainihin Faransawa da kafirai akan tabbatar da addinin musulunci. Amma abin mamaki sai ga mu din yawancin abubuwa da yawa na addinin kuma yi mana fawati, ana tsere mana a ciki, wanda wannan ba shine abin da muka samu ana yi ba. Allah ya sani ga su malam ya ban mana su, wato ainihin baqiyatu salafi salih, su ne ababen koyin namu. To za mu ga irin yadda ake ƙoƙari a cikin aikin addinin nan, ba dare ba rana, himmarsu kullum ya za su kora bayi zuwa ga Allah. Wal ummatu qasdi an asquqahum ila hadratil barr rahim ilahina. Ko yaushe hamminsu da farin cikinsu su ga sun ɗora mutane akan wannan rashadin na Allah da manzan Allah. Amma galibi gaskiya muna samun naƙasu da tawaya a cikin irin wannan tafiyoyi namu. Saboda haka dai waɗanda Allah ya danka wannan ragamar su ne iyayen, kuma su ne shugabannin, su ne jagororin a cikin wannan tafiya. Allah ya ƙara azurta mu da shigowar malam wannan waje, wanda dama an san malam shi ya assasa sallar juma'a a wannan masallaci. Juma'a farko da aka yi malam ne, kuma duk wani tsare-tsare da aka gani a wannan masallaci malam ne yake ba da iko, yake ba da dama cewa a zartar ko a aikata ko a ci gaba da yinsa. Haka muna ƙara godiya ga Allah da ya azurta mu da su. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa farin ciki a cikin rayuwarsa, Allah ya faranta masa a cikin rayuwarsa, Allah ya kula da baya, Allah ya saka da alkhairi. Ga dan uwana alƙali zai sa albarka sai kuma malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Yan uwa, ina miƙo gaisuwa ta ga babban shehinmu, Allah ya inganta masa lafiya, ya ja mana kwanansa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni tunda malam ya izini, abin ya yi min nauyi matuƙa da gaske, amma kalma ɗaya zan faɗa don in jawo hankalinmu ‘yan uwa cewa wannan abin da muka samu kanmu a ciki, to kullum mu rinka ƙara gode wa Allah, kuma mu rinka ganin girman abin da Allah ya mana.
Yaushe bawa baya ƙara gode wa Allah sai yana duban girman abin da Allah ya masa. Idan muka dubi wannan ni'ima da Allah ya mana, to ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. To ya zama wajibi ko mu gode wa Allah ta hanyar yin abin da Allah yake so.
Na'am.
Mu gode wa Allah ta hanyar yin abin da Allah yake so. Wannan sha'ani, alhamdulillah, ko mu ce bil asbi shadid, mun samu kanmu a cikin wani yanayi. Yanayin da muka samu kanmu a ciki shine mun yi watsi da abin da magabata suka bar mana. Mafi yawanci yau ana yin wani abin ne daban da sunan ɗariƙar Tijjaniya, amma bai da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya ta kusa ko ta nesa. To ya zama ‘yan uwa wajibi mu riƙi wannan addini namu da wannan koyarwa ta ɗariƙar Tijjaniya a hannun magabatanmu, mu yi koyi da su irin yadda suke gudanar da ita. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi.
Amin.
Yana magana akan kiyaye haƙƙin Allah da kiyaye shari'ar Allah a cikin al'amura gaba ɗaya, wanda a yau abin da muka yi watsi da shi ko abin da wanda suke iddi'ai da wannan tafiya suka yi watsi da shi kenan. Ana keta shari'ar Allah jihar kuma da sunan wannan matafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ƴan uwa lalle a nisanci duk waɗanda suke da aiki irin wannan, a taho a koyi mai Tijjaniya a bakin su malam, a koyi mai Tijjaniya a bakin su malam. Duk abin da kaga wani yayi, idan kaga ta saba da ayyukansu da faɗinsu, to wallahi al'azim ba sunansa Tijjaniya ba, ba kuma sunansa fairar maulanmu Shi Ibrahim ya Allah ya ƙara yadda a gare shi ba. Shi Ibrahim yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Mutukar zamani Ubangiji ya kiyaye ni, ba za ka taɓa gani na karkata zuwa abin da yake ba jaizi a addinin Annabi Muhammad ba. To ashe duk wanda zai zo yana keta alfarma shari'a kuma yana iddi'ai cewa shi na Shehu Ibrahim ne, to wannan zantuka da aiki na Shehu Ibrahim da aiki na sadatu mu ga su a zaune ya ƙaryata faɗinsa, ya kuma ƙaryata faɗinsa, ya ƙaryata aikinsa. Allah ya saka masa alkhairi. Yana faɗa yana cewa ayan nasu khallul hazala waqafu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda ba'i. Kuma ya ishe mu risalatul mutaqin ko da shi Ibrahim yayi ya ito ta. To wannan duka ya ishe mu mu gane wannan aiki da wasu mu suke yi to baya daga cikin mu kuma ba aikin mu ba ne ba. Waɗanda kuma suke zagin mu suke aibata mu a wannan, saboda haka su kuma wannan su ma sun fada cikin wata musibar wacce ma ta fita waɗanda suka aikata abin da suka aikata. Domin wanda bai ji ba bai gani ba ka jefe shi da ainihin wannan mummunan tada, wannan girman zunubin ya kai mutuka. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya saka wa maulanmu da alkhairi, Allah kuma ya ja mana da kwanansa, Allah ya ta ji da mu daɗi da rayuwarsa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda yake tsaye a cikin sha'aninmu, to Allah ya tsaya masa a bayansa.
Amin.
Allah ya tsaya masa a bayansa.
Amin.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa bayansa ce aiki irin aikin da ya fi nasa.
Amin.
Albarkacin Annabi. Allah ya sa bayansa ce aiki fiye da aikin da shi ya yi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa da yawun duka ɗan wannan zawiya, da yawun duka almajiran malam. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga malam da ɗawainiyar da ake yi da mu. Allah ya saka mana alkhairi. Ba mu da bakin godiya, ba mu da bakin godiya, sai dai mu roki Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, yan uwa, bayani ko jan hankali daga mai girma alkali Alhada, Allah ya saka masa alkhairi. Yan uwa, akwai waje a sama kuma an sa abin da za a yi kallo kamar yadda mutum yana nan gurin zai kalla. So da wanda yake sama da abin da ake a ƙasa zai gani da izinin Allah.
Roƙo Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kai kuma kowa sai ya buɗe zuciyarsa, kuma yanzu za a ji matsokacin da zai tsokata ma wannan zuciyar ta. To da kowa ya buɗe zuciyarsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيعنا.